Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, ‘yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da saduwa a wannan lokaci, insha Allahu ta'ala, a yanzu za mu gabatar muku da wani martani na bazata wanda wasu daga cikin manyan malamai suka yi, har da shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna reshen Jos, ko mu ce ɓangaren Jos, wato Sheikh Sani Yahaya Jingir. Sun yi wannan martani ne ga waɗanda ke yayata cewa wai iyayen manzon Allah suna wuta, subhanallah. Ko a jiya mun kawo muku martanin wato ko Dr. Ahmad Biuke, muka ɗora da fatawar Dr. Muhammadu Sani Umar Musa Rijiyar Lemo, a inda ya bayyana cewa ko da a ce mutum a wannan lokacin ya rayu, matuƙar da'awar annabi bata je masa ba, ko kuma ta je masa a baibai, to in ya mutu ba za a ce wannan a wuta yake ba, al'amarinsa yana wajen Allah, yana cikin ahalin fatara. To a yau kuma muna tafe da martanin Sheikh Sani Yahaya Jingir, a inda ya bayyana cewa duk waɗanda ke yayata cewa wai iyayen manzon Allah suna wuta, nasu iyayen ne 'yan wuta.
Shi kawai darasin da zai ba mutane, yana so ya gaya wa mutane mahaifin manzon Allah na wuta can a mugun darasinsa. Shin to me yake so ya karantar da duniya? Shin a wannan maganar akwai sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama gaba da gaba ko babu? Wanda ya ƙoƙarin rage darajar manzon Allah daidai da kan aka yi fa, inda yana musulunci, yanzu ma musulmin ne? Kun ga ne wancan da suka kira daga cikin kamun da ta wa wasu. Ko za su yi wa'azi, za su yi wa'azi, sai su zagi, sai ce za su zagi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su darasin su ke can. Allah ya rushe su, Allah ya kunyatar da su. Kuma ku tambayi masu zagi, ku ce ka rantse da Alƙur'ani, in ka san girma Alƙur'ani, ba kai sunan shan wiwi ba a garin. Ku tambaye shi gaya muku saboda Allah. In Allah, ku tambayi mutanen gari, baya cikin ƴan shan wiwun garin su? Ba ku tambaya, wataƙila ya rantse da Allah ce a shi baya ciki. Ya ce baya ciki, to na hannu na kuma zahiri zan ce to shi kana ashe baya ciki. Sai ce a mun ga haukar ta kai ta ɗan wiwi. Ko ba ta kai ba, kai ta wuce. La ilaha illa huwa. Dan wiwi musulmi, ɗan giya musulmi, ba zai mayar da jawabansa zagin mahaifin manzon Allah ba, ba zai yi ba. To shi kuma waye babansa ne? Shi ne zagin mahaifin manzon Allah, shi waye nasa baban? A garinsu wani irin tashe mahaifinsa ya yi na barna har ya gada? Ya kamata a tambaya. Ko ya tsalle-tsalle, don Allah ku san wanda za ku baiwa kunnuwanku ku ji maganarsa, amma a ciki ku rabu da mai yunƙurin sai ya nakasa mahaifin manzan Allah, wai shi ne da rasu. Muka Allah ya kare mu.
To bayan Sheikh Sani Yahaya Jingir ya yi waɗannan kalamai, Sheikh Sani Zaria shi ma ya yi nasa martanin, a inda ya alaƙanta wannan abu da ake yi da wani nau'i na ɓatanci ga manzon Allah, domin ya ba da misali na hankali. Da za a ce misali kamar da shi malam ya ba da, baban mutum ya taɓa wani abin kunya, zai so a rinka faɗi? To kaga ba zai yiwu a ce a riƙa jingina wa iyayen manzon Allah irin waɗannan kalaman ba, ana yawan maimaitawa, wanda inda manzon Allah yana da rai, yana raye a duniya, in ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ransa zai ɓaci da jin waɗannan kalamai, ko da a ce ya inganta. Me fa'idar yayatawa? Malam yayi jawabi, bari in haɗa ku da shi.
Nema na gani wani sahuhu yake kiran sunayen ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, ya ce suna wani wuri. To a cikin masu ra'ayinsa ma sun ba shi amsa da kansu, sun ce wannan sakarci ne, sahuhanci ne. Akwai abubuwa da dama Da jahilci, mutum ya yi karatu sai ce jahili ne. Shi meye laifin iyayen Annabi Muhammad? Annabi ya zo ya same su yana manzo, sun ya kira su sun ƙi bi. Kamin ya zo duniya ma fa mahaifin shi ya rasu, shekara 4 mahaifiyarsa ta rasu, shekara 8 kakansa ya rasu. Me laifin waɗannan mutane da za a ce suna wuta? Me laifin su? Kaga wannan mutumin maganan ma bai dace da mai imani ya faɗa ba. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga shi kuru-kuru ya ɗebi mutum 10 ya zuba su aljanna, kan Abubakar, Usmanu, Aliyu, Dalhatu, Zubairu, amma ya kasa ɗibo mahaifansa ya sa aljanna. Manzon Allah ya ba dutsen Uhudu aljanna. Manzon Allah ya ba kututturen dabino aljanna. Manzon Allah ne ba za a buɗe gidan aljanna ba sai ya zo ya kwankwasa, mala'ika Rilwanu ya ce mashi, kai ne aka ce kar in buɗe makowa sai kai. Ya buɗe da masoyansa su shiga. A ce kuma mahaifan Annabi suna wancan wuri. Ka san wannan mutumin bai walakanci ne da cin mutunci ga Annabi. Da ana saukar da wahayi, Allah zai rama da kanshi. Da duk abin da aka yi wa Annabi, Allah ke rama. Saboda haka an nisanci faɗin irin waɗannan maganganu. Kaman wani lokaci aka je wai Annabi yana magana, ana kiran shi tahziri, yana ce Fadimatu bintu Muhammadin sani anni mali, ki tambayan dukiya na, ni ba zan wadatar da ke ga Allah ba. Ya Fadimatu, wai wannan ake ɗauka Annabi ba zai yi ma kowa komai ba. To ai tahziri ne, tahziri ne. Ko da yake gaya mata haka, kasancewa imaninka ne zai ƙwace ka. In kana da imani ka yi laifi, Allah sai ce ma Annabi, sai ce ma Annabi wannan a ƙyale shi ne cece shi. To shi ake nufi, ake yin tahziri, tsawatarwa. To sai a ɗauka ce wai Annabi ya ce Fadiman ma ba zai iya amfaninta ba, ba zai iya amfaninta ba da sauransu. To na ka irin waɗannan maganganu yana cire ma mutum imani, ƙarshe zai mutu. Kai ko sarkin garin ku ne baban shi wani mummunan abu da ka isa ka faɗa, ba sai ka ci duka ba, balle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama an samu kuma hadisi wa ahaya ummuhu wa kaza abahu. Ya dawo tafiya wata Madina, sai ya fita cikin bakin ciki, sai gashi ya dawo yana dariya, ya ce na ziyarci kabarin mahaifiyata ce, Allah ya raya ta, ta karɓi musulunci. Mu dai ko ne ifi ne hadisin mun yarda da shi. Annabi ya wuce haka, Annabi ya wuce haka. Duk mai faɗin mummunan magana akan Annabi, to ko dai ɗan kwangilan arna ko kuma ba musulunci.
To ‘yan uwa, idan muka haɗa jawaban waɗannan malamai a matsayinmu na masu hankali, babu abin da za mu ce sai dai Allah Ubangiji ya mana maganin ire-iren mutanen da suke yayata irin wannan abu. Kuma dama ita gaskiya yau da gobe ita take halinta. A farkon lokacin da muka fara martani ga shi wannan bawan Allah, muna bayyana abin da yake gaskiya ne, mun sha zagi daga hannun wasu, daga wajen wasu ‘yan uwa. A yanzu haka akwai waɗanda suka cire mu daga sunna, suka ce mu ba malamai ba ne, muna ɗaliban ilimi muna sukar malamai. Wanda kuma abin da suke hukunta mu da shi, shi ma a yanzu Sheikh Jalo Jalingo ɗin, idan za a yi maganar ilimi a duniya, shi ma ɗin sunansa ɗalibi, domin kuwa wa fawqa kulli dhi ilmin alim. Idan ana maganar malaman duniya a yanzu, babu shakka shi ma ɗalibi ne. Hatta a Najeriya akwai manya-manyan malamai, wasu za mu iya cewa malamansa ne, wasu kuma malaman malamansa ne. To shi ko ilimi kaga kogi ne, in an cewa wani ɗalibi saboda wani ya ɗara shi, shi ma wancan ɗin wani ya ɗara shi, shi ma ɗalibi ne. To kaga babu hujja a ce ba za ka faɗi abin da yake gaskiya ba ne ko kai martani ga wani saboda wai ya ɗara ka a shekaru ko ya ɗara ka a ilimi. Abin da ake nema yayin da za ka yi wannan martani, kar ka faɗi wani abu na ɓatanci ko zagi ko rashin ladabi ko rashin girmamawa. Ka faɗi abin da duk wanda ya saurara ilimi ne. To saboda haka yanzu gaskiya ta yi halinta. Wa ya taɓa zaton cewa Sheikh Salih Pakistan zai zo yi wannan martanin? Mun ji dai na kawo muku a wannan tasha tamu mai albarka martanin Sheikh Abdullahi Salih Pakistan, shugaban ƙungiyar Izala reshen jihar Kano. Mun ji kuma yanzu na Sheikh Sani Yahaya Jingir, mun ji na Sheikh Sani Bichi, duka waɗannan malaman ƙungiyar Izala ne suka yi martani Ga kuma Dr. Ahmad BUK da dai da yawa daga cikin malamai. Kamar da na ambata a baya, inganta hadisin tare da tafiya akan fahimtar cewa wai iyayen Annabi suna wuta, ba wai Jalo ne ya fara tafiya akan fahimtar ba, amma wane ne ya ɗauki abin a matsayin wani abin jin daɗi ya riƙa faɗa? A tarihi ba mu san wanda ya ɗauki wannan ƙadiyya ta cewa iyayen manzon Allah suna wuta ba, ya mai da ita abin jin daɗi yana yawan maimaitawa. Kamar da na gaya muku, ba zan gaji da gaya muku ba, ranar Idi, akwai ran da ranar Idi, idin ƙaramar sallah, al'ummar musulmi suna ƙoƙarin tafiya masallacin Idi, kuma shi ma limami ne, dole zai huɗubar Idi in dai ba ko wata larura ta tsayar da shi ba. To amma dai a ranar Idi ɗin da safe na ga ya postin yana cewa iyayen Annabi suna wuta. Jiya ma na faɗa, yau ma na maimaita. Wannan yasa ni kuma na haƙura da zuwa masallacin Idin, na ce sai na yi martani. A nan ne wani martani yana nan a shafin sada zumunta. Na muku alƙawari wani lokaci za mu ɗauko wancan martani, za mu karanta shi, in karantawa ta kamata mu yi, in ta kamata kuma mu yi shiri mu yi muhadara ta musamman a kai, za mu yi a tashar mu Alfurqan Ta'lim TV idan mun sami lokaci. Wala Allah ma hakan zai kasance daga nan kowane lokaci dai ana iya sauraron wannan martani, domin kuwa martani ne na ilimi muka yi, muka kawo hujjoji na hankali, sannan duk abin da suka kawo na hujja muka bi wannan hujja ɗin muka markaɗe ta da dalilai ko a Ƙur'ani ko a hadisi ko a wasu misalai na hankali. Alhamdulillah, mun riga mun yi bayani a can cewa iyayen manzo sallallahu alaihi wasallama a wato ko sun mutu ne a lokacin fatara, ba zai yiwu a ce ‘yan wuta ba ne. Hadisin abi wa inna abi wa abaka finnari, wannan hadisin yana magana ne akan Abu Talib. Maganar istighfari kuma da manzo Allah ne mai nema mahaifiyarsa gafara ba a bashi izini ba, wato ko amma dai nema a bashi dama ya ziyarce ta, an bashi dama, wannan baya lazumta a ce za ta shiga wuta. A'a, yana lazumta abu ɗaya ne, shine cewa ahalin fatara hukuncin su a duniya za a musu mu'amala ne irin wacce ba ake wa wanda ba musulmi ba. Ma'ana ba za su mutu ba, in dai mutum ya mutu musulunci bai je masa ba balle ya karɓa, to ba za mu masa jana'iza irin ta musulmai ba. To ziyartar makabarta ita ma jinsi ne na jana'iza. To shi yasa Annabi Allah ya hana manzo sallallahu alaihi wasallam yin wannan istighfari, saboda ya zama koyi, kar da a buɗe ƙofa duk sauran ma waɗanda iyayensu suka mutu a lokacin fatara su je suna nema musu gafara, har abin ya bayi ga kuma waɗanda ma suka ma da'awar ta same su ake ganin ai duk ɗaya ne, sai su ma ake nema musu gafara. Wanda kaga toshe kafar wannan ɓarnar ce ta sa Allah bai bar manzo sallallahu alaihi wasallam. Hikima ta farko. Hikima ta biyu, saboda taklifin ahalin fatara a lahira ne ba a duniya ba. Shi kuma istighfari ana wa wanda ana neman gafara ne da wanda aka masa taklifi a nan gidan duniya. Amma duk wanda ba a mai taklifi a duniya ba, to a duniya din za a mu'amalance shi mu'amalar wanda ba musulmi ba. Amma a lahira hukuncin sa yana wajen Allah. Allah shi zai musu hisabi ranar gobe alkiyama, zai musu jarabawa. Shi yasa hatta yara ƙanana, wasu daga cikin malamai, duk da yaro ya zo duniya din, suke ganin ma ba sai ka rinka masa wasu addu'o'i ba, wace gafara zaka nema masa? Takalifin yaro ƙarami wanda bai balaga ba a lahira ne, ba shi da wani zunubi a duniya. Almuhim, ba su da wata hujja karɓaɓɓiya ko wani dalili mai ƙarfi wanda yake tabbatar da cewa iyayen manzon Allah suna wuta. Mun kawo hujjoji, malamai suna ta kawo hujjoji, Sheikh Alkasim bin Umar, Sheikh Asadus Sunnah, duk waɗannan a zamanance sun yi. Allah ya saka mana da su gaba ɗaya da alkhairi. To gaskiya ta yi halinta, tafiya za ta yi tafiya. Idan mutanen nan ba su daina yaɗa irin wannan ɓannar ba, ta yayata wannan abin dare da rana, ina mai tabbatar muku wataran abin wata aƙida za ta fito mummuna ta nasabanci a wannan ƙasar tamu. Da haka dole a yi wa tufkar hanci. A ƙarshe muna ƙara faɗakar da masoya waɗanda saƙo bai je musu ba har zuwa yanzu, su gaggauta zuwa tashar mu Alfurqan Ta'alim TV. Za ka samu link ɗinta a ƙasa yanzu. Ka gaggauta zuwa kai subscribing, ka danna ƙararrawar sanarwa, sannan ka danna like. Shirye-shiryenmu na Alfurqan Wal Huda TV a yanzu ba za su riƙa zuwa yanda muka saba ba a wannan tashar, za su koma Alfurqan Ta'alim TV. Waccan tasha tamu mai suna Ta'alim TV, Alfurqan Wal Huda, Alfurqan Ta'alim TV, ko ma dai muna shirin mai ita Ta'alim TV Alfurqan, ya danganta da yadda shawara ta kama, za mu riƙa gabatar da shirye-shiryenmu ne. A yanzu haka ka duba ƙasan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, wajen comment za ka ga link an rubuta Alfurqan Ta'alim TV. Ka shiga kai like, kai subscribing, ka kalli shirin da muka gabatar a yau akan wasu malaman Islamiyya da aka kama. Subhanallah, sun yi wa ɗalibansu fyaɗe. Daga cikinsu ma akwai wanda da aka zo da su ana tuhumar su, sai suka ce wai ice ta samu ta sanda ta cusa a gabanta, ba fyaɗe suka mata ba. Menene biyo baya? Wani hukunci gwamnati ta ɗauka a kansu? Ku gaggauta zuwa Alfurqan Ta'alim TV ta hanyar bin wannan link da na sa a comment, ku kalla domin ku sami cikakken rahoto da bayani game da wannan batu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad Wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.